Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman da shiri ne shigo kai tsaye. Kwatsam muka yi katari da babban baƙo wanda ba baƙo ba ne ba a wannan gida namu Mujallar Matashiya, kuma ba kowa ba wani ba ne ba illa wani sanannen ɗan gwagwarmaya da a ce, wato Ibrahim Garba Maryam, IG Maryam. IG Maryam, Mujallar Matashiya na maka barka da zuwa wannan shiri na musamman.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, IG, ga yanda zaɓe yake. An yi zaɓe na shugaban ƙasa lafiya, an zo an yi na gwamna. To, a wasu jihohin kuma ga yanda zaɓe ya kacame kuma ya kasance an ce inconclusive. Wai shi shin a fahimtar ka me ka fahimci shi wannan inconclusive?
Gaskiya bari mu fara da cewa mutanen da suka yi rajistar zaɓe da waɗanda suka yi zaɓe ko rabi ba a samu a Najeriya ba. Da Kano da Lagos inda ake sa rai sun fi kowa ƙuri'u duk ba su fito ba. Yanzu misali ka ga a Kano waɗanda suka zaɓi shugaban ƙasa da waɗanda suka zaɓi gwamna gaba ɗaya duk ba su kai miliyan 3 da wani abu ba. Muna da miliyan 4. Sai ka ji menene dalilin da ya sa mutane ba su fito ba. Akwai dalilai da yawa da mutane ba su fito zaɓen nan ba. Wasu wancan zaɓen da aka yi, wasu sun ɗauka kamar za ka dinga tafiya a kan titi ne kana tsintan jakar kuɗi. Sai ya zamanto kuma ba haka ka samu ba. Saboda haka mutane harkar zaɓe sai ya fita daga ran nasu kwata-kwata. To abin da ya sa mutane ma ka ga zaɓen shugaban ƙasa mutane sun fito, mutane ne sun yi wa Buhari kyakkyawan zato.
Kyakkyawan zato.
Ka gane? Kuma sun masa uzuri akan rashin lafiyar da ya yi. Shi sa suka fito farkon tenuwansa da ya yi kuma suka yi masa uzuri a kai.
Farkon tenuwa kenan.
Amma ba wai an fito an zaɓi Buhari ba don saboda an samu ci gaba a ƙasar nan ba.
Ba ci gaba kenan.
A'a, inda muke dai can muke.
To.
Ko da da international transfer da yake faɗa yake corruption da sauransu, a inda muke muke. Ba mu yi baya ba, ba mu yi gaba ba. Saboda haka ya zo kenan inda yake. Abin da nake so al'umma su gane, lokacin da aka zaɓi Buhari, kashi 100 da cikin kashi 100 cikin kashi 100 cikin, sorry, kashi 80 a cikin 100 sun zaɓe shi ne akan Boko Haram zai ƙarar da Boko Haram.
Kashi 100. 80. Gaskiya ne.
To yanzu har yanzu an ƙarar da Boko Haram ɗin?
Ana cewa an yaƙe su ai.
An yaƙi, amma matsalar da mu muke aunawa, mutum nawa ne suka bar garurukansu suke IDP camps. Za ka duba. Shin waɗanda aka ce garin nan an ƙwace su, sun koma garinsu, sun koma harkokinsu na noma, harkokinsu na yadda suke a da? Shi za ka auna da shi.
Gaskiya.
Kullum kuɗi ake kashewa a kan sojoji, mutane na mutuwa, ana kai hari, kowa na kwance a cikin fargaba, kuma IDP na cika da mutane. Wanda kai kanka ka sani yara nawa ne suka mutu akan rashin abinci a IDP. Kaga da an gama da garinsu sun koma, da suna da abun yi. Wasu gonakinsu ba suka bari, shi suka iya, sana'arsa suka iya. To kaga ka duba haka, sannan idan ka zo ka duba abubuwan da yake faruwa tsakanin Kaduna da Zamfara, shi ma duk rashin tsaro ne.
Rashin tsaro gaskiya ne.
Kaga ƙari aka samu kenan. To kaga shi sa wannan zaɓen da aka yi, mutane kawai shi dalili yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutane ba su fito ba. Kuma an je an kaɗa, an je an karɓi ƙuri'a fiye da yadda ba ka zato. Sannan kuma idan muka dawo zaɓen gwamnoni, ai akwai fushin mutane da suka ci firamare da aka hana su. Ba wanda ya kai wa a wannan zaɓen da aka yi na 2019.
A can baya kenan.
Mutane da yawa sun gaji da 'yan majalisarsu. Ba abin da suka yi musu.
Amma wancan 'yan majalisun tarayya ai yawanci su suka koma ai.
Eh, ina so ka gane wannan. Ai yawancin sun ka duba a Kano ba su suka ci firamare ba.
Eh. To, ai ko aka yi kenan.
Firamare aka yi, wasu saya suka yi suka koma. Yanzu kamar misali a Nasarawa inda nake bai ci ba. Aka ta an yi kwamiti ma da za a warware su a zo a biya kowa kuɗinsa, har yau ba a biya ba.
A to ina magana muka dawo maganan gwamna kuma.
Shi maganan gwamna ba wanda ya takara da shi saboda ƙarfinsa. Kaga wannan ba demokuraɗiyya ba ne.
Kan ikon gwamnati kenan.
Yauwa, so ba demokuraɗiyya ba ne ba. Dole a samu wani idan jam'iyyar tana flexible da bature ke cewa flexible, a buɗe take. Mutane da yawa suna so su gwamnan nan. Da sai a fito a buga da shi, a tafi filin Abacha a bi layi a zaɓa. Amma ba a yi ba.
Kaga kenan akwai wani abu a ciki kenan.
Amma ai sun ce sun yi zaɓe ƙato bayan ƙato.
A'a, ƙato bayan ƙato, fasta nawa ka gani da wanda wai ka taɓa ganin ko a laba an yi hira da wanda yake takara da shi?
Maybe janye mai suka yi.
A?
Wataƙila janye mai suka yi.
To kaga kenan ai a siyasa ba a janye wa mutum. Duk wani zuwa za ka yi ka zo, ya zo da manifesto, kai ma ka zo da nasa. Ya yi ka gani da me da me, ya za al'umma su gane? Ai zaɓe shi ita aka ce zaɓen nan ka zaɓi wanda ya cancanta, Alaji. Zaɓe aka ce a yi. To yanzu an zo an yi zaɓen gwamna. An zo ana ta yi, ana ta yi da an samu matsala a jihohi shida ko biyar ne ma, huɗu jam'iyyar PDP ce. Jam'iyyar da ni da kai muka je muka yi jana'iza. Mun ce ta mutu, jam'iyyar ɓarayi ne, jam'iyyar kaza da kaza. Sai ya zamanto mutane jam'iyyar da suke ganin mutane suke ganin waliyai ne.
PDP.
Sai ba su taɓa musu komai ba. Sai mutum dole ne mutum ya canza shekara ya koma jam'iyyar da kake cewa ɓarawo. Shi ɓarawon nan da kake kirawo jam'iyyar azzalumai a wajen su lokacin su sun samu aiki, sun samu abin yi. An biya musu kuɗin karatu, an musu titina sun gani. Yanzu duk ci gaba da mutane suke faɗa a jihar Kano in ka duba wace jam'iyya ce ta yi musu ita? Ka tambaye kanka ka ji. PDP ce aka zaɓa a Kano ta dawo ta yi musu wannan abubuwa, daga baya suka koma APC aka yi maja.
To wato su jama'a sun fito sun yi zaɓe ne duba da wancan ayyukan da suka musu kenan a baya.
Shi ne kawai abin da suka sa kyakkyawan zato, ga zahiri ka gani ka zo ka bi ba da bi. Ai the issue is mutum yana duba abin da ya amfana.
To amma su ma shi ma jagoran PDP na nan jihar Kano ai daga can jam'iyyar ya dawo nan ɗin.
Eh to ai ka san akwai canja sheka, mahaukaci ne kaɗai baya canja waje. Za ka iya zuwa waje ka ga bai ma ba sai ka dawo. Shi sa aka ce da kai ai hijira ne, ka tafi bai maka ka dawo ba. Mutum ma yake barin garinsa ya koma wani garin, ka ga Allah ya buɗa masa a gurin. Shi sa mutane suke saurin su gudu su tafi ƙasashen waje su yi aiki saboda aikin da ba za su iya ba su samu dama sun yi a gari sun samu dama a can. Yanzu mai sharan titi a can kuɗinsa in zai karɓi kuɗinsa na halak ai ya fi kuɗin da ake ba kwamishina a wata in ka canja kuɗin. Aikin ne babu ana. Sai a zo a yi muku alkawari za a ba ku aiki, ta ya za a ba ku aiki babu hanyar aiki?
To mu dubi yanayin yadda zaɓe ya kasance na gwamna a nan jihar Kano tunda a nan muke. Ga shi yanda abu ya kasance, an ce wasu mazaɓun za a caccanja su.
Eh to mazaɓu za a canja su, amma mu batun mazaɓu ba shi ba ne mu a gabanmu. Mu dai mun san ana neman kusan ƙuri'a 141 ake neman duk mazaɓun da ake magana.
Duk mazaɓun eh.
Kuma ina so tabbatarwa da al'umma su sani cewa wannan abin da aka kawo na zancen inconclusive ɗin nan da ake. Idan ka auna ka zauna ka yi tunani kai kaɗai, sakacin waye?
Wai me inconclusive ɗin?
Inconclusive shine ba a gama ba. Kamar an yi wasu ba a gama wasu, zaɓe bai kammala ba a wasu wajeje.
Zaɓe bai kammala ba kenan.
To menene suka kawo dalilin da yake bai kammala ba? Na ɗaya sun ce an jefa ƙuri'a da ya wuce akwatin da ake zata an jefa. Shin ni da kai za mu isa mu je mu jefa ƙuri'a a cikin akwati ba tare da yarjejeniyar 'yan INEC da ma'aikatan tsaro ba? Sai ka tambaya. A yadda ake zaɓen nan ko aljani ne kai ka je za ka ƙara ƙuri'a ai za a ganka Alaji. Wai misali nake gaya maka ne.
Gaskiya ne.
Sannan ka zo ka ce card reader. Card reader nan ni da kai ni za mu ba su aron card reader ne? Ai ba kamar gyaran fulogi ba ne da za ka ba mutum aron spanner ya kwance fulogi ba. Card reader sakacin waye? Sakacin INEC ne. An ce wasu votes da aka cancel vote wanda aka kashe wanda vote ƙuri'oyin da suka lalace. Ina ruwanmu da ƙuri'a da ya lalace? Duk jam'iyya da INEC ana ba ta kuɗi ta faɗakar da al'umma yadda za su zaɓi. Ina kuɗin yake? Kamar kai ne yanzu misali ka je kana yin jarabawa sai ka yi mistake kuma shi kenan sai a dawo ma da takardar ka sake yi saboda ka yi mistake. Ai ba zai yiwu ba Alaji. Hanya ce ake na ya kamata mu duba abin nan da idon basira. Tsarin mulkin Najeriya cewa duk wanda ya fi wani ko da da ƙuri'a ɗaya ko biyu ne a bashi ya ci. Shi sa yawancin wasu da ake ƙwacewa da waye suke zuwa kotu ake mai musu da kayansu. Kan wayan abubuwan da suka sa hujjar su a kai shine yanzu idan wannan tunda za a yi zaɓe yanzu nan da 23 ga wata. Idan aka je na ɗaya tun ranar zaɓen gwamna da safe mazaɓar gidan sarki ballot paper din babu stamp a baya. Ran da ana cikin babu stamp aka ce a gyara a yi waye waye, Channel TV ne ta nuna. Da safe an kama mutum da ballot paper a Magogo. Ina yake magana take? Ni da kai talaka zai iya samun irin motar nan ya sa ballot paper ya je jefa ƙuri'a?
Talaka zai iya zuwa, ga 'yan sanda, ga sojoji, ga jama'an jami'an tsaro, ga ko ya ɗauki ballot paper ya je ya sa a cikin akwati. Yanzu ma ƙaryar da ake cewa ake mata ne suke jefa a hijabi suke sa saboda sharri, dan ana musu sharri. A ce wai a hijabi suke sun je sai ta ya za in ajiye abubuwa a waje duk duniya na kallo? Kuma ramin da ake sa kati, kati biyu ka haɗa uku ma ba zai shiga ba, sai ka dole sai an ganka.
Ba zai shiga ba.
Kati ɗaya ne ramin aka yi shi saboda kati ɗaya. Duk abubuwa ne ake so a taimaka wa gwamnatin da suke kai.
To ina matsalar take kenan?
Matsalar tana a haka, babu imani a cikin masu mulkin mu ne a zukatansu. Kowa so yake koma, ba ka yi wa al'umma komai ba, ba ka taimaka musu ba, ba ka cika musu alƙawarinsu ba, kake so ka sake komawa. In ka sake komawa, ka sake gamawa shekara 8, ka ɗauko wanda kake so da zai rufa ma asiri shi ma ya sake zuwa. Da haka ai ta tafiya ana cikin barin al'umma a cikin wahala. Shi yasa shugaban ƙasa ya ce ba zai taimaka musu ba. Kaga maganar da ya yi na shekaran jiya da ya ce ba zai taimaka kowa ya je aikinsa, ya nuna da kenan ana taimakawa mutane kenan, ba ci ake ba kenan. Ya nuna kenan to ka ce ba za ka taimaka amma ka ga gwamnoni biyu.
To ai shi ma an ce an taimaka mai ai.
A ala?
Shi ma an taimaka mai ai.
Shi shugaban ƙasa?
Eh.
A to shi ma ka ga zai biya kenan? Ai siyasa ba batun taimako, siyasa cancanta ne Alaji. Shi kuma ya fito ya gaya mana da kansa a matsayinsa, ku zaɓi cancanta ko a jam'iyyarsa ko ba a jam'iyyarsa.
Mm.
Al'umma sun amfani da abin da ka faɗa, sun duba cancanta sun zaɓa. Saboda shi fa zaɓe fa idan ka tafi ranar lahira fa Allah sai ya tambaye ka me dalili ka zaɓi wani. Saboda satan da yake ne ko saboda wahalar da al'umma yake ko saboda taimakawa da yake ne. Akwai da shi sa aka ce demokradiyya, mutane su zo su fito su zaɓi shugabanninsu. Amma ka fito ka zaɓi abin da kake so, an riƙe ma an zo maka da wasu takalkaliya.
To yanzu dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta tsayar, kuma ba ma ta jihar Kano ba, an tsai da ranar 23 za a zo a kammala zaɓukan da mazaɓun da ba su kammala ba. To sai kuma dai daga baya kuma aka zo ana ta samun rahotanni da kuma zarge-zarge, za mu iya cewa ne kan ana zuwa ana siyan ƙuri'u. Ya ka kalli wannan abu?
Shi fa sayen ƙuri'a a wajen ɗan siyasa alama ne na cewa ya gaza bai komai ba ne. Alama ne duk wanda ya tunkare ka da zai sayi ƙuri'a ko ya baka cin hanci ko wani.
Mm.
Yanzu kamar misali a gama shekararsa nawa akan mulki, sai a kwana 5 kwana 7 zai zo ya yi wannan aikace aikace.
Mm.
Shi ma kaga wannan so yake ya sayi ƙuri'a ne indirectly. Kuma na tabbatar ana bin mutane da kuɗi. Ka gane? To yanzu an baka 100,000, a ɗauka an baka 100,000, 100,000 zai ishe ka shekara 4 da zai sake yana gallaza maka azaba?
Mm.
Kaga ba zai yiwu ba. Shi sayan ƙuri'a mutum na amfani da shi ne saboda ya ƙara cutar da kai ne. Ba wai don zai maka aiki ba ne. Ka ba mutum shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, saura nawa? Saura wata 3 a sauke shi sai ya zo maka da wasu 'yan dabaru. Kai ina kake shekara 4? Ɗanka a ƙasa yake zama. Kuɗin makaranta 700 bakwai nan ma da ake sawa ba ka iya biya ba. Ba ka da kuɗin da za a kai shi ya koyi a cikin makarantar biyan kuɗi. Matarka ta yi juna biyu tana tsoron yin juna saboda in ta tafi asibiti ba magani, ƙarshen ta ma ta mutu wajen haihuwa. Mun fi kowa yawan mace-macen haihuwa na mata a Kano. Yaranka gashi na ba abinci isasshe, shine wanda ake kira malnutrition, tamowa. To me yasa ba za ka duba wannan abu ba?
Eh.
Kai ka fita tun safe kana ta yawon neman naira 200 za ka kawo a gida. Ba ka da wani sana'a da za ka yi. Ba inganta maka mutane su zo su sa jari a cikin jihar ka ba. Ka zo ka samu aikin yi. Harkar wuta ta kwantar da kamfaninnika da yawa. Ka zo kai duk wannan abubuwa duk baka duba ba. Alhaji sai ka zo ka ce da sau lallai shi wata zama. Idan ka gwada wani sai wani ya zo ya maka abin da kake buƙata. Mutum nawa ne aka zo da farko aka zaɓe suka faɗi suka sake dawowa. Ka rungumi ƙaddara, haka Allah ya rubuta maka. Ka amsa, ka tafiya ka, ka dawo ka je ka shiri ka sake dawowa. Amma mu muna gani saboda binciken da za a yi masa ne shi yasa yake ta wannan tsorata da sauransu.
Mm. Wane bincike kuma?
Wannan bincike za a yi masa akan harkar dala. Wannan yana nan ai. Kotu ce ta ce criminal abu yayi kuma dole a yi wannan binciken. Shi yake firgita shi ba wai don wani abu ne. Kuma yana kewaye da mutanen da suke ba su da imani, ba su san menene al'umma ba. Yanzu ban da abun kunya a ce kai mataimakin gwamnan ka da kwamishina su za su je suna aikin da yaro ƙarami wani ɗan daba ma bai isa ya toshe wannan ya je wurin ba.
To yanzu dai duk dai an zo an yi wannan zaɓe inda ya kaya, kuma ga shi za a zo a yi zaɓe ranar 23 ga wannan wata.
Ya kake ganin al'umma za su yanayin yadda za su fito zaɓen a wannan lokaci?
Kaga dai na ɗaya, Allah ya ba mu kwamishina mai imani, mai tsoron Allah, mai kwamishinan 'yan sanda mai tsoron gamuwarsa da walakili.
Kwamishinan 'yan sanda.
Na ɗaya kenan. Haka muke so mu samu shugabanni. Da shugaba zai tunani cewa zan gamu da walakili, zai tambaye ni an bani mulki ya ne da shi. Wannan matsalar ba za mu samu ba.
To amma wasu 'yan siyasa sun zarge shi da cewa
Bara ka zargi yanzu, barin kana magana an zarge shi ya taimaka wancan jam'iyya.
Eh.
To su kuma Bauchi wa suka zarga? INEC suka zarga su kuma. Ai shi ɗan siyasa baya faɗuwa banza. Ai shi cingan ne. Ko ya faɗi ƙasa sai ya ɗauko wani abu. Shi da komai su nawa ne INEC din fa? Ba fa jam'iyyar adawa ce ta kafa INEC din ba. Jam'iyyar su ce ta kafa. Yanzu ana rigima. Ai haka suke ai. So suke su nuna mutane suna aiki ga murɗiya da kai. Wani ma an je kotu ma cewa zai kotu ya yi masa murɗiya.
Gaskiya.
Ka gane? The issue is menene a ƙasa, me kai a ƙasa, me kai wa al'umma, me kai al'umma da har za su fito su tsaya a rana su zaɓe ka.
Gaskiya.
Kai ba a maka kyakkyawan zato saboda baka nan da ko shekara 20 za ka yi sai ka ci gaba da sa hannu a cikin lalitar gwamnati. Baka da tsari. Duk kullum fito da kuɗi ake ana taimakawa matasa, so ake taimakawa. ₦100 za a fito da shi a ba matasa ₦20, a ɗebe ₦80. Ni ɗin nan na rubuta sakataren gwamnati na tambaye shi mutanen nan da ake ba taimako me yasa ba za a sa sunansu, unguwarsu da BVN ɗinsu ba don wasu ma su samu. Mutum ɗaya ne kawai dan 'yan siyasa ake je kowa ya kawo mutane, su ɗin ake kawo. Su ɗin ake kawo. Da a ce kuɗin da ake kashe na tallafa da yanzu abin ya wuce nan. Da mutane da yawa sun amfana, da kaga mutane da yawa a cikin kasuwa suna harkokinsu. To idan ka duba wannan abubuwan za ka yi mutane sun farga sun sani. Kuma duk arewa ina gaya maka, kai duk Najeriya ma ba wanda ya kai ba Kano iya siyasa. Kuma Kano mun fi samun ci gaba ba tare da muna gwamnatin tarayya. Lokacin da aka NPN PRP tana mun ci gaba. Ka gani? Lokacin da PDP take sama, ƙasa tana wata jam'iyyar a Kano. Mun ci gaba a Kano, mun ga aikace aikace. Ka gani? Lokacin da wannan gwamnatin ta baya da ta shiga, da ta zo da ka ɓata da gwamnatin sama an ci gaba. Yanzu haka ma idan aka zo aka samu ba tare da gwamnati, in kana tare da gwamnatin sama ne ba za ka yi wani aiki, dogara za ka yi da ita. Ita kuma wannan adawa za su yi.
Abin da za ta baka ba.
Yawa adawa za su yi su ce bari mu yi abin da wancan ba zai iya ba. Ba lokacin da jihohi suke zuwa Kano su yi koyi da mu. Maganin ciyarwa da abinci na a Kano aka ɗauke shi. Maganan ba da uniform a Kano aka ɗauko. Ita kansa Universal Basic Education da kaji ana faɗan su bai su sauran a Kano Abubakar Rimi ya fara primary school board.
Mm.
Duk irin wannan abubuwa mu muna fito da abubuwa ne gwamnati tana ɗauka. To idan ka ce wai jam'iyyar ka ɗaya da shugaban ƙasa, jam'iyyar ka ɗaya da sama da federal, duk iska ce. Idan kana da jajirtaccen ma'aikaci wanda yake son al'umma sai ya muku abubuwa da ita gwamnati tare za ta sauko ta koya ta ɗauka.
Mm.
Ni da kai mun san ana ba da ɗalibai abu, kuma a lokacin da ake ba ɗalibanmu abinci a makaranta, 'yan mutanenmu ne suke zuwa makaranta su girka.
Mm.
Suna gurin matan ma, 'yan matan makarantar yara suna koyon girki ta haka. Amma wannan kawai a kawo maka a food flask a kasan ma inda aka girka, ya yanayin tsaftar wajen yake, kawai a kawo a baya ka ce wani ci gaba ne wannan.
To mu koma kan batun wannan zaɓe da za a yi. Za kai batun mm.
Wannan zaɓen da za a yi, mutane ne suke ganin sa yana da wahala.
Ba wahala kenan.
Ba shi da wani wahala saboda waje ne kaɗan, kuma dole za a sa jami'an tsaro, mutane su duba bayan ballot paper an sa stampi, a tabbatar da mutane kowa a gurin a tabbata ba ana sayan ƙuri'a ba. Ka tabbatar wanda ya kawo ƙuri'a hotonsa ne tukuna, ba wai sai an sa fingerprint ba tukuna, card reader. Ka tabbatar shi ne, in ba shi ba ne kai raising alarm a kama shi. Saboda rashin card reader ne aka soke zaɓen ko? Ka tabbatar in card reader bai amshe shi ba shi kenan.
Mm.
Kuma bari an gaya maka wani abu, wasu da yawa za su kama, ban kai bai kamata in gaya, amma garin gaya mutane su farga. Duk wanda ya tafi zaɓe a ranar zaɓe na farko da gan shugaban ƙasa an tambaye shi lambarsa.
Mm. Lambar waya?
Lambar waya mana ana rubuta a cikin abin nan a jikin rajista ba, an san kai ne ai.
A jikin rijista? Eh.
Ko?
Mm.
To ka zo an baka katin wani kato sha sha sha, baka san lambar waya wanda yake kai ba. Ka zo ka to an tambaye ka baka sani ba. An ka ba da fingerprint bai ba. In aka kama ka wa zai fito da kai? Kana jin wannan kwamishinan 'yan sanda zai ba da fuska ma fito da kai? Ka je kawai malam, ka je ka zaɓe tsakaninka da Allah, ka zaɓi wanda ya maka. Yadda nan gaba ba za ka zo ka ɗora wa kowa ba. Kai ka yi zaɓen abinka sai ka bi shi kuma da addu'a. Sauran a barwa Allah.
Mutanen da suka fito a baya suka yi zaɓen, kana ganin za su iya dawowa a wannan karo na zaɓe?
Wato shi sa na ce 140 ake buƙata. Shi wannan jam'iyyar adawa suna da 600,000 da wanda yake wani jam'iyyar kai sai ta nema.
Mm.
Yanzu a cikin 100 ana neman kusan mutum 100 da wani abu. Kuma ina tabbatar ma da cewa wasu sun mutu.
Wasu sun gaji ma ba za su sake dawowa su yi zaɓen nan ba.
Gaskiya.
Ka gane? Wasu yadda ake yin zaɓen nan da waye da wasu za su tsorata suka fita suka ga jami'an tsaro a unguwarsu.
Mm.
Rigima yadda kowa ya dinga abubuwan nan. To ka ba da ka ƙalla ka ce mutum 60,000 za su fito. Ƙalla dai a cikin 100,000 da mutum 60,000 su fito. Dubu mutum ɗari nan ba za su fito ba. Tun da gashi mun wajen miliyan 5, mutum har yanzu a miliyan 2 da wani abu ne suke fitowa zaɓen nan. To kaga yanzu shi ba wanda yake da advantage, ba wanda yake da buƙatar al'umma su fito. Shi ne mai girma gwamna, saboda shi yake neman su.
Mm.
Shi yake neman ƙuri'a. Shi wannan abban ka ɗaka tashi 15,000 ma ya bashi gwamnatin. Ƙuri'a 15,000 ya bashi gwamnatin. Amma fafata za saboda dole a ci gaba da yi. Ita shi yake nema, amma suna yin wasu lafafi da mutane suke tsorata.
Mm.
Ko da tsiya-tsiya ko da wani abu haka. Kaga kana tsorata mutane. Idan mutane ba su zo ba ban ga yadda
To shi sa ɗaya jagoran kenan ya ce kowa security ko kuma kowa irin.
a kowa photographer ne, kowa abu. Ai gaskiya haka ake zaɓe. 2003 bari in gaya maka.
Mm.
Ka je ka tambaya mutanen 'yan kaba su tambaya mutanen Kawaji gaba. Kwaɗin nan na saya aka rufe a akwatunan. Saboda mun yi imani da cewa Buhari zai kawo mana canji a Kano mu zaɓi Shekarau. Ba irin abin da aka yi. Kai akwai ɗan sandan da ya dube ni wai zai harbe ni saboda mun hana maguɗi. Yaran muka sa, yara da muka sa suka tsaya aka zo akwatuna irin na da ƙarfen nan ne fa ka tuna?
Mm. Na tuna. Mm.
Na je na siyo mu kulle na sa duk aka kulle akwatunan. Na cire sufiya gaba ɗaya na ba ma'aikacin INEC na riƙe. Na ce gashi ka riƙe. Na cire sufiya ɗaya na ba jam'iyyar adawa kuma ku riƙe, jam'iyyar kan mulki ku riƙe. Kowa aka riƙe aka tsaya. Ba irin tada tarzoman da baya a gurin. Idan ni da kai mu ya kamata mu kare mutuncin mu.
Gaskiya.
Mu za mu kare abin da muka zaɓa. Da aka zo aka ce an yi rigima a Gama, ba wani rigima da aka yi a Gama. Zalunci ne wannan, kuma ko ina ne zan faɗa kuma ina gaya mutane. Gama muna da bidiyon da yake an faɗi result an yi ko kowa ya watse ya tafi gida. Ba wanda aka daka, ba hayaniya, ba komai. Inda aka yi rigimar su waɗanda suka je suka tada rigima wajen coalition ne. Da ni da kai da jami'an ya tattara baya.
Ya tattara bayanai kenan.
'Yan sanda suna da kwafi abin da ya faru a Gama.
Mm.
DSS suna da kwafi abin da ya faru a Gama. Jam'iyyar mulki suna da kwafi abin da ya faru. Kai agent kana da shi, kowa ya ji sanda aka faɗi ga result, ga bidiyo.
Ya result. Mm.
To dan an ji an yi rigima saboda son zuciya, gani ake ita ce Gama ce za ta kawo winning goal din, kuma ba a so in adawa su karɓa. Ana ɗauka shugaban ƙasa zai murɗiya ne.
Mm.
Shi sa sai kuma bai yiwu ba. Saboda haka shi fa Allah ya riga ya rubuta waye zai mana gwamnan Kano.
Gaskiya ne.
Hauragiya kawai mutane suke. Kuma ga alama nan insha Allah rana 23 za ka gani, saboda wayancan ba za su yi bacci ba. Kai ne kake ka daɗe shekara ka 4 kana neman gwamnati, sai ka zo kusa da shi yau. Me za ka yi? Duk wani hankalinka da za ka yi. Kuma mutanen da za su tura ina gaya maka ko ina ba ƙananan mutane ba ne ba. Mutanen da suka san abu nan ba mutanen da suke shan sholisho ba ne ko ƙwaya ko wanda za ka ba wani ma ka ba shi miliyan 10 ba zai yarda ba.
Mm.
Su taƙama gwamnati ita tana da kuɗi, tana da jami'an tsaro da waye. A'a, ba wannan fitar da wannan 'yanci ne. Duk wanda zai tafi zaɓe tunanin ɗansa yake. Duk wanda zai tafi ɗansa tunanin asibitin matarsa yake. Tunanin aikin yi zai yi, aiki zai yi.
Mm.
Duk wanda zai tafi kenan. Saboda haka ba wai zan tafi barin je taimakawa wannan ba batun cewa barin taimakawa wannan, a'a, kowa yana da ra'ayinsa da zai tafi ya zaɓen sa.
To kuma duba da yanayin lokaci, za mu iya cewa wane irin saƙo za ka bayar ga su wannan al'ummar da za a yi wa zaɓe a mazaɓunsu kenan da za a sake? Me saƙonka gare su?
Saƙo na gare al'umma shine a fito a yi zaɓe, kuma ina kira ga sojoji kar su je kusa da zaɓen saboda mun samu tarihin abin da a'a misali a Rivers an yi a Port Harcourt.
Har da sojoji a wajen?
INEC da kanta ta faɗa sojoji su suka kawo mata matsala a Rivers. Saboda haka mutum ko ina ne ko anguwarka kake kana lafiya lafiya sojoji suka zo ka ga moto uku dole hankalinka ya tashi. Saboda shi soja ba ruwansa da dorina, shi abin da ya yarda da shi bindiga kawai.
Bindiga
Ka gane? Kar su ji tsoro, idan kana da gaskiya ka fito kai zaɓen ka in katin ka ne. Amma kuma ba katin ka ba ne to ka guji zuwa da shi wajen zaɓe.
zuwa da shi wajen zaɓe.
Ko nawa aka baka ka je ka kashe kuɗinka ka ci banza kawai. Ka fito kai zaɓe ka zo ka duba al'umma Kano za ka duba, ba wai zancen wani abu ba ne. Yanzu lokaci ne in duk duniya ba wanda zai iya canja maka halin da kake cikin banda Allah da gwamnati. Kuma sai ka zaɓi gwamnati mai amana za a iya canja maka abubuwan ka.
To, masu kallon mu duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin domin babu abin faɗa ba sai dan lokaci ya cin mana. Inda muka tattauna da Ibrahim Garba Maryam IG Maryam, wanda sananne ne a kafafen yaɗa labarai da kuma Gwagwarmaya kan wato 'yancin al'umma da kuma fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum na al'amuran da suke gudana a faɗin ƙasa baki ɗaya. To, a madadin shugaban gidan nan Abubakar Muhammad Ibrahim da kuma wanda ya ɗauka mana hoto Idris Yaro Hassan, ni da na shirya na gabatar Umar Hashim ke cewa mu kasance da mu.
Mutum mai mutunci ba za ya shawo giya ba, mutum mai cutar jama'a ba zai kwarje.